Masha Allahu, yadda mutanen Saudiya suke siyan wayoyi a wannan kamfani nawa kuma suke sanya odar su, musamman mazauna Saudiya, 'yan uwanmu wanda suke a Najeriya suka je Saudiya domin yin kasuwancinsu a koda yaushe. Wannan waya da kuke gani ya sanya odarsa a cikin kwana 2 kuma ta isa gare shi har ƙasa mai tsarki, wato Saudiya, a cikin wayannan kwanaki 2 ta hanyar DHL da muke turawa suke kai sakonninmu a ko'ina yake a faɗin duniya. Muna godiya sosai da DHL, muna godiya ga wa'annan da suke sanya odarsu domin su mallaki wannan wayoyi masu sauƙin gaske, masu one screen ko two screen a wannan kamfani nawa. Ina godiya ga yadda mutane suke nuna jin daɗin su, musamman idan sun karɓi wayoyinsu suke farin ciki, suke jin daɗi, suke mun godiya, kuma ni ma hakan yana ƙaran ƙarfi da kuma jin daɗin kasancewar mun yi mu'amala ba iya Najeriya ba har wasu ƙasashe. Don haka da kuke gani akwai kayan da na tura yanzu haka ya isa ƙasa Saudiya, wanda idan mutum ya siya 'yan mintunoni ko 'yan awanni, idan kana nesa da Riyal kenan, za ka karɓi wayarka a koda yaushe ta hanyar wannan babban ejen ɗinmu, kuma wanda mafi yawanci wanda yake a Saudiya ya riga ya san shi, wato Adamu Mangal, Mangal ɗin kaya. To muna godiya sosai, za ku iya ansan wayoyinku kai tsaye a hannunsa ba tare da ɓata lokaci ba. Duk wanda yake son Fold 3 ko Fold 4 ko Fold 2, musamman ma dai mutanen sun fi iban Fold 4, Fold 4 ta fi yawa a hannunsa, wanda a yanzu haka za ka iya zuwa ka ansa wayarka a cikin kwanciyar hankali bayan ka yi payment ɗinka. Muna godiya da wannan kamfani. Kada dai ku manta, za ku iya sanya odar ku a kai tsaye, za ka iya kirawo ni ko kai min WhatsApp number ko ka min DM a WhatsApp ɗina ta wannan lamba 08067009999. Dalilin da yasa ba ma rubuta kan wani ya amfani da wannan bidiyo ya rubuta wata lamba ya ce dama mu muka saka akan bidiyo, shi sa muke faɗa baki da baki domin ka tabbatar da cewa wannan kamfani yana zaune da kafafunsa. Mun gode.
Yauwa, uban jagon sako ba ya zo, masha Allah. Ga wannan shi ma ga tashi da ta zo, masha Allah, tabarakallah.
Yauwa, Allah ya ƙara lafiya.
Yauwa, sako ya zo, ga sunan sakonnin jama'a sun zo. Allah kawo mu kashe, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Oda tana tafiya yadda ya kamata.
Ya kamata kuma a yi wata odar wacce update ɗin wannan muna nan muna jira.
Insha Allah, Allah ya saka da Dukkan wanda yake da sako, insha Allah ya biyo ta hannunmu, to zai zo ya karɓa kamar yadda ya biya kuɗinsa.
Daga nan Riyadh ba. Insha Allah.
Yadda aka saba. Yanzu wannan ba Allah ga sakonsa ya zo shi ba.
Wannan haka yake.
Yawwa, Allah Ubangiji ya saka da
Allah ya ƙara lafiya.